صل على محمد وآل محمد.
أئمتي وسادتي 12، سفينة فيها النجاة للبشر. قال الرسول إن ركبتم بها نجوتم يوم الحساب من سقر. أئمتي وسادتي 12، سفينة فيها النجاة للبشر. قال الرسول إن ركبتم بها نجوتم يوم الحساب من سقر. وسادتي 12.
Limaman Shiriya.
Limaman Shiriya.
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا مولانا أبي القاسم المصطفى محمد وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين. اللهم كل وليك الحجة ابن الحسن صلواتك عليه وعلى آبائه الطاهرين في هذه الساعة وفي كل ساعة، وليا وحافظا وقائدا وناصرا ودليلا وعينا، حتى تسكنه أرضك طوعا وتمتعه فيها طويلا برحمتك يا أرحم الراحمين. Yan uwa masu kallo da bibiyar wannan shiri mai albarka, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Muna muku barka da warhaka, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan lokaci mai albarka na Nisfu Sha'ban. Kai tsaye muna tare da ku daga Alwilaya TV Hausa mai albarka, kuma a cikin masallacin Jamkaran, masallacin da ake nasabta shi da Imamu Zaman al-Imam al-Mahdi ajjalallahu ta'ala farajahu sharif. To yau ma dai alhamdulillah muna tare da Hujjatul Islam wal Muslimin Sheikh Muhammad Awal Ibrahim, wanda zai albarkace mu da shiri na musamman dangane da wannan shiri akan al-Imam al-Hujja ajjalallahu ta'ala farajahu sharif. Insha Allah ba tare da mun ja lokaci ba, za mu gabatar da Allah shi gafarta malam domin ya ce mana wani abu dangane da shi wannan wata mai albarka, watan Sha'ban, da kuma Imamu Zaman, da kuma waɗansu abubuwa da suke da alaƙa da shi. Insha Allah a ƙarshe har za mu ji wani abu dangane da shi wannan masallaci mai albarka da muke cikinsa. Insha Allah ga ta barka da warhaka. To masha Allah, Allah ta wala insha Allah. To sai mu je mu kai tsaye domin yan uwa masu bibiyar wannan shiri su amfana insha Allah.
Insha Allah.
Allah saka.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وأتم المرسلين، حبيب إله العالمين أبي القاسم مصطفى محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين.
اللهم صل على محمد.
رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم لا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين أبدا. اللهم وفقنا لما تحب وترضى. اللهم عجل لوليك الفرج والعافية والنصر، واجعلنا من خير أعوانه وأنصاره وشيعته يا أرحم الراحمين. ‘Yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Allah shiga ta malam, barkanmu da wannan lokaci mai albarka. Muna taya al'umman musulmi baki ɗaya murna da zagayowa irin wannan rana mai albarka ta haihuwar Imamu Zaman, imami na ƙarshe kuma imami na zamaninmu, wato al'imam Muhammad ibn al-Hassan, wanda aka fi sani da sahibul asri wa zaman.
Sosai.
Muna taya al'ummar musulmi baki ɗaya, muna taya al'ummar duniya baki ɗaya, musamman jagororinmu duk inda suke, muna taya su murna da irin wannan rana mai albarka. Sannan kuma muna taya musamman waɗanda suke kallon mu da sauraron mu a daidai irin wannan lokaci, da fatan Allah ta'ala ya ƙara maimaita mu irin wannan lokuta masu albarka, mu kasance masu yawan ibadu, masu yawan samun kusanci ga Allah, masu yawan riko da wa'annan a'imma din alaihimus salam.
Allah ya amsa.
Insha Allah.
Masha Allah. Na'am, Allah shiga wata malam. Wata malam, to za mu so mu ji wani abu dangane da shi watan da aka haifi Imamu Zaman a ciki, shi wannan wata na Sha'ban, falalolinsa da waɗansu abubuwa da suka dangance shi.
Kai tsaye idan mun gama sai mu je mu dangane da tarihin shi imami na 12.
Insha Allah. Kamar yadda mun taɓa gabatarwa a cikin wata muhadara tamu, wani jawabi da muka yi lokacin da muka yi ishara cikin watan Rajab cewa watan Rajab wata ne na Allah subhanahu wataala, sannan wanda zai biyo bayan shi watan Sha'aban, wata ne na manzan Allah sallallahu alaihi wa sallam, sannan wanda zai zo nan gaba insha Allah in muna raye shi ma za mu gan shi, shine watan Ramadan, wata na al'umman musulmi baki ɗaya.
Haka, watan Rajab. Haka. Sha'aban, ƙwarai. Allahu akbar.
To shi watan Sha'aban ya samu falala ne sakamakon Allah ya lulluɓe shi da rahama da kuma yarda da Allah ya lulluɓe shi da shi. Sai kuma ya ba manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam kyautar wannan wata din, ya ce naka ne.
Allah.
Shi yasa muke samu manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam yana yawan ibada a cikin wannan wata din, yana tsayuwar dare, sannan yana azumi, kamar da muke karantawa a cikin addu'a salawat na watan Sha'aban, cewa hada shahru Sha'aban.
Na'am na'am Haka, yad'ab fi siyamihi wa qiyamihi fi layalihi wa ayyamihi.
Wa ayyamihi. Ka gani yadda abu manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam yadda abu fi siyamihi wa qiyamihi, Yana ibada ta azumi a ciki, sannan kamar da yana tsayuwar dare.
Kwarai kuwa. Sosai, sosai.
In muka ce azumi, kaga ba ma sai an ambaci irin karatun Alqur'ani ba da zikirin Allah da sauransu. Haka nan qiyam da aka ambata, shi ma manzo Allah a ciki yana yawan salloli, karanta Alqur'ani da zikiri kala kala, ga sunan da muka sani, irin su istighfari, irin su hailala, irin su hauqala, ga sunan dai da sauransu. To manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam yadda abu fi siyamihi wa qiyamihi fi layalihi wa ayyamihi buku allaka fi ikramihi wa idamihi ila mahalli himami. Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam ya kasance ranakun dukkan Sha'aban da darrukan watan Sha'aban yana azumta su, yana qiyam din su har mutuwar shi manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam. Shi yasa yake cewa Sha'aban shahari shahari, yace man sama yawman min shahari wajabat lahu aljanna, wanda duk ya azumci rana ɗaya daga cikin wannan wata na Sha'aban, in shi manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam yake cewa to Allah ya wajabta mishi aljanna. An muke samu ma Imam Ali alaihi salam ya faɗi irin wannan riwaya din saboda ya samu daga manzon Allah. In muka karanci riwaya wadda ta zo daga Imam Sajjad, Imam Sajjad ya kasance idan watan Sha'aban ya shigo yana kiran sahabban shi ne, ya ce ku zo, ku zo sahabbai na, ku zo. Sai tambaye su, ya ce musu shin kun san wani wata ne muke cikin shi? Za su ce a'a, muna jiran ka faɗa mu, mun san Sha'aban ne amma muna son mu san falalashi.
So mu ji wani abu daga gare ka.
Me ya falalashi? Ya ce to na ji daga mahaifina Imamu Hussein alaihi salam, shi kuma yana cewa Imamu Ali alaihi salam yana faɗa cewa watan Sha'aban wata ne mai falalan gaske, wanda duk ya azumce shi da nihin so ga manzan Allah
Alayhi salam. Sallallahu alaihi wa sallam.
da kuma neman kusanci ga Allah. Wannan ƙa'ida guda biyu idan mutum ya haɗa ta, to lallai hadisin da muka ambata ɗazu na wajabcin aljanna ga mutumin da ya yi azumin watan Sha'aban zai tabbata. Wato Imam Ali ya bayyana cewa kenan ana so ka azumci azumin ne hubban li rasulillah sannan kuma taqarruban ila Allah.
Sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Ila Allah. Allah.
Idan kai haka, to lallai aljanna ta wajabta gare ka. Wannan kuma ba karamar kyauta bace kuma.
Tunda shi watan manzon Allah ne, to mutum ya azumce shi, ya azumci ko ya azumce shi kuma ya azumci wani abu daga cikinsa kenan ko?
Sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ahsantum.
Dan saboda manzon Allah.
Saboda manzon Allah sallallahu alaihi Ahsantum.
Wato yayi kamar yawan manzon Allah kara ne a matsayinsa na watansa.
Musamman mu da ke iddi'ai muna son manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, muna son mu zamo daga cikin mabiyan shi, to lalle mu zanki koyi da shi, tunda yadda abu Na dubban manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam shine a cikin Sha'aban yana azumtar wannan wata din.
Sosai sosai. Allahu akbar.
Shi dukan shi ma yake azumta, sannan kuma ya haɗe da Ramadan.
Allahu akbar.
Ga Rajab yayi, ya zo ya yi Sha'aban, ya zo ya Ramadan.
Allahu akbar.
To mu ko da ba mu iya kamar da ka faɗa ga wata malam, muna iya mu yi koda ɗaya daga ciki, ko biyu ko uku, ko abinda Gwargwadon iyawarka.
Allahu. Wato mutum daidai gwargwadon iyawarsa. Mai iyawa duka yayi, wanda zai iya kila kashi 2 cikin 3, wanda zai iya rabi, wanda zai iya kasa da rabi, wanda zai mahama kalla da ko yaya ne ma dai kar mutum ya bari Falalar ta wuce shi.
Kar dai a barka. Ka a wayi gari ranar tashin kiyama ka zo kai baka da lada da yawa.
Haka. Allah.
Alhali ga irin wannan dama da Allah subhanahu wataala ya ba da.
Eh, a ce wannan ƙwarai, a ce ga manzon Allah ya yi, mabiyansa, masoyansa duk sun yi, a ce kai baka cikin masoyan, a ce to ina azumin ka, ka ga ba ba bayani.
Babu komai. Ko kuma abin da ya kamata ka zo da shi mai yawa ba ka zo da shi ba.
Subhanallah.
Wani zai zama gafata malam sai wajibi wanda Allah subhanahu wataala ya wajabta kaɗai zai yi, in ma fa yayi. Ka gani, alhali Allah da ya buɗe ƙofa ta samun lada, ta samun falaloli suna da yawa.
Subhanallah. Haka.
Saboda dai mi zunuban da muke aikatawa kar su yi rinjaye.
Allahu akbar.
Idan muna azumta irin su Sha'aban, irin su Rajab, kaga wanda su ba wajibi ba ne, amma Allah ya tana lada mai yawa.
Haka. Haka haka.
To duk zunuban da za mu yi ba za su yi galaba ga wanga ba.
Sosai. Sosai. Kuma gata wannan kamar yadda ake cewa su kansu nafilolin da sauran ayyukan na mustahabbai kamar suna cike gibi ne na abubuwan da muka gaza na wajibai.
Na wajibai. Ko kuma zunubai da muke aikatawa.
Ko zunubai, eh, Allah ta'ala dan neman Allah ta'ala gafarta mana.
Yawwa, musamman ƙananan ƙananan zunubai da muke yi, sai Allah ya ki kallon su kawai.
Wasu ba mu musamman mun yi ba kawai sai
Ba mu san mun yi ba, ƙwarai. Wanda suke hana ma karɓar addu'a saboda zunubi ga sanin kala kala, suna kare mutum daga Allah, suna kare mutum daga karɓar abin ga addu'ar shi, suna kare mutum daga arziki, suna kare mutum daga rahama.
Gaskiya ne. Waliyadu billah.
Wa'annan zunuban idan mutum na yawan na filfili irin su azumin watan Sha'aban da su Rajab da ma sauran watanni, ba dole ba sai wannan watanni, amma su wa'annan suna da keɓaɓɓen falala da matsayi wanda Allah subhanahu wataala ya musu. Allah ya tanadi mai yawa gara basa ce.
Allah.
Bai kamata musulmi suna bari tana kubce musu ba.
Gaskiya ne.
Da fatan Allah subhanahu wataala ya sa mu dace da irin wannan falala din, mu dace da koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, mu zamanto lalle muna daga cikin masoya din nashi wanda yake alfahari.
Gaskiya ne. Allah ya sa. Ilahi amin, ilahi amin. Ilahi amin. wa sallam. Ilahi Gaskiya ne, na hakika,
Dan idan Allah subhanahu wataala ya tayar da mu ranar tashin kiyama, muka shiga cikin sahun waɗanda manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam zai alfahari da mu, kaga mun shi daɗi.
Sosai sosai. Kwarai da gaske.
To wannan yana daga cikin abubuwan da zai sa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yayi alfahari da mu.
Na'am, alhamdulillah, ahsantum malam.
Wannan shine falala wadda ke da kwai cikin irin wannan wata wanda Allah subhanahu wataala ya gwada muna cikin kuma rayayyu.
Ahsantum malam. Ahsantum. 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 Ahsantum.
Da fatan Allah ya sa muna daga cikin masu lafiya da ƙarfi da kuma taufiki na samun irin wannan falala din.
Alhamdulillah. Alhamdulillah, alhamdulillah. Allah ta'ala muna gode maka, ilahi amin, insha Allah.
Insha Allah.
To Allah shiga fata malam, Allah ta'ala ya saka da alkhairi. To fata malam, za mu so mu ji kaman wani abu daga tarihin shi wanda aka haifa a nisfu Sha'ban, shi wannan imami na 12, mu ji wani abu daga tarihinsa, al misali sunansa, lakabinsa, gun da aka haife shi, mahaifinsa, da sauran wasu abubuwa da suke dan dangantaka tare da shi, shekarunsa ko shekara kafin sauransu dai haka.
Ahsantum ga wata malam.
Haka.
Lalle wannan tambaya ce tana da muhimmanci, ko dan ba komai ba, dan mu san wane ne imamin mu.
Haka, ahsantum.
Dan shine imamin zamanin mu. Mu san irin wannan abubuwa wanda kuka ambata, ko da a taƙaice ne, ka san dai idan aka tambaye ka wane ne imamin ka, zaka iya faɗa ka ce shine wane, shine wane, shine wane, ko da ba gan shi ba, saboda yana cikin hali na buya.
Kwarai
Kenan ba zai zama wannan ya zama hujja ba na rashin sanin shi gare mu. Yana da kyau kuma da irin wannan tasha mai albarka take gabatar da irin wannan shirye-shirye. Allah ta'ala ya ƙara mata albarka, mu ma ya samu albarka a cikin wannan rayuwa tamu.
Ilahi amin. Ilahi amin.
Mu ci gaba da sanin suwaye a imma alaihi salam, suwaye jagorori na tsira, suwane ne wanda manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya bari su jagoranci wannan duniya din, su jagoranci wannan addini din. Wato shi Imamu Zaman ya kasance an haife shi ne a cikin wannan wata din. Kun ga abin da ya ƙara ma shi kuma wannan wata din kuma wata daraja shi ma.
Albarka Allah.
Bayan cewa wata ne na manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, kuma an haifi jikan shi kuma wanda yake ji da shi. Imami ne na 12, ma'asumi na 14.
Na'am, Allah.
Ana ce mishi Muhammad. Shi yasa ake ce mai samiyin manzan Allah ne sallallahu alaihi wa sallam, ma'ana irin sunan manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam gare shi.
Ahsantum malam.
Sannan kuma lakabin shi kuma irin lakabin manzan Allah sallallahu alaihi wa sallam.
Alaihi wa sallam. Na'am.
Ma'ana ana mai alkunya da Abul Qasim. Ana ce mai Abul Qasim.
Na'am.
Kaga kenan kamar yadda manzan Allah sallallahu alaihi wa sallam ake ce mai Abul Qasim, shi ma ana ce mishi Abul Qasim.
Ahsantum.
To shi yasa cikin busharori ma da ake samu daga manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam, yana cewa akwai wani imami na 12 daga cikin jikokina, imami na ƙarshe wanda zai bayyana. Wannan imamin Irin suna na gare shi.
Allah.
Ka gani?
Allah.
To yana da wannan lakabin. Sannan an haife shi ne hijira ta manzan Allah sallallahu alaihi wa sallam tana 256. Wato kenan zuwa yanzu idan za mu lissafa da kyau, kenan Imamu Zaman
A wata ruwayar kuma da biyar da 55 a wata ruwayar.
Yawa, da 55. To idan muka ɗauke ta akan 56, 256, kaga zai bada kenan shekara Imamu Zaman zuwa yanzu, tunda har yanzu yana raye. Allah yana ci gaba da kula da shi, sai lokaci yayi Allah subhanahu wataala zai bashi iko ya bayyana. Wannan itiqadi na Shi'a kuma wanda ke mai inganci.
Ahsantum,
Yana da shekara kenan 1184. In kuma ka ɗauke shi a kan riwaya ta 255, kenan za mu ce yana da shekara 1183.
Haka. Yana nan a raye.
Wannan shine Yana nan a raye kuma.
Allahu akbar.
Yana cikin kulawa ta Allah subhanahu wa ta'ala.
Ahsantum.
Kuma yana cikin shi ma yana kulawa da mutanen shi, mabiyan shi.
Haka. Kuma ka tabbata kuma ba wani abun mamaki bane, tunda kafin shi akwai wanda suka gaiba ko?
Kwarai.
Yawwa.
Kafin shi akwai da yawa daga cikin tarihi mun karanta Annabi Musa wanda ya rayu tare da wa?
Ahsantum. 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 Kwarai kuwa.
Ga sanan dai a imma ba wani abu ne suka zo da shi ba wanda yake sabo wanda mutane zai iya tada musu hankali ya su yaushe za a ce imam yana da tsawon shekaru hakan ga.
Sabo ba. Sosai, su Annabi Khidir ɗin nan da ake faɗa.
Yawa, cikin tarihi Annabi Musa mun gani Annabi Khidr ko kuma Khidr kuma an ɗauka cewa ba ba annabi bane.
Kuma Haka.
Almuhimmi yana raye.
Yana raye.
Ka gani?
Har Annabi Isa.
Annabi Isa ma da zai sake dawowa, shi ma a itikadi na musulmi, ba wai sai Shi'a ba.
Kwarai kuwa.
Ga sanan misalsalai ne masu muhimmanci.
Sosai. Ba ce ya mutu ba.
Yawwa.
Yana nan kuma musulmi duk sun yarda cewa yana nan, kuma ya gabaci Imam Mahdi da shekaru.
Da shekaru ma. Ka gani?
Masu yawa.
Kenan shi ba a zancen wai shekara dubu da ɗari ba da ɗari ne ba, a dubu ya yi haka nan ne, saboda zai kai kusan dubu da ɗaruruwa yadda ba mu lissafa ba dai, amma zai yi haka nan babu shakka.
Yawa, ba dubu Ahsantum, ahsantum. Ahsantum, ahsantum.
To sannan kuma wani abun karama kuma na imami wannan namu na 12, Imam al'asar wa zaman, shine ya sami jagoranci na wannan duniya din tun yana ɗan ƙarami, tun yana ɗan shekara 5. Gafata malam. Kaga shi ma a nan wurin kamar irin karamar da Annabi Isa ya samu tun yana ɗan ƙarami, Allah ya bashi annabci, ya yi magana yana sabiyi.
Sosai kuwa. Sosai kuwa.
To shi ma yana da wannan irin falala ɗin.
Kwarai kuwa. Kuma ga malam Haka.
Sannan Annabi Yahya shi ma haka nan.
Yanzu kamar abin da shafi in za ku tunta da Annabi Isa alaihi salam, kaga shi shekarun Imam Mahdi da ya gaiba a cikin su, to shi Annabi Isa shekarun sun fi haka. Wani ana dubu da wani abu, shi kuma ana 2000 da wani abu.
Yawwa, dubu yawwa.
In Imam Mahdi kuma ya kama jagoranci yana shekara 5, to shi kuma wannan tun yana matsin mangoyo. Saboda haka kuma menene?
In kai mamakin can, to wannan dai bai kamata ma a ce kai mamakin shi ƙwarai ba, saboda yana ɗan ƙarami, sabuwar haihuwa yanzu.
Yawwa. Alqur'ani ba mu labari ga ta malam ko?
Na'am, Alqur'ani kuma ya ba da labari.
Yawwa.
Yanzu sai ka ce to dan da Alqur'ani ya ba da labari yanzu, a na yarda, na sallama. Amma shi wannan saboda ba Alqur'ani bane, kaga wannan za a yi shakkun imanin mutum, kuma za a yi shakkun kana shakku ne cikin ƙudurar Allah subhanahu wataala.
Ahsantum.
Allah mai iko ne akan komai.
Kwarai kuwa, ƙwarai.
Shi yasa wanda zai jagoranci al'umma bayan manzan Allah sallallahu alaihi wa sallam, dan ya mushi irin wannan falala din, kusan kaɗan ne ma aka faɗa cikin abin da Allah subhanahu wataala ya mushi.
Sallallahu alaihi wa
Abin da Allah ya mushi ya yi haka nan.
Kwarai kuwa.
Ya fi haka nan, sai ma ya bayyana za a gane cewa wane ne jikan Zahara Na hakika.
Allah. Na hakika. Allah.
Imamu Zaman.
Allah.
Sai ya bayyana za a yi gane wane ne. Da fata Allah subhanahu wataala ya samu daga cikin waɗanda zai bayyana muna raye.
Ilahi amin, ilahi amin. Allah ya azurta mu da wannan Ilahi amin.
Amin, amin. Allah ka arzuta mu da wannan matsayi din da wannan falala ɗin.
Ilahi amin.
To gata malam.
Na'am, ga wata malam.
Ya samu yana kenan jagora tun yana ɗan shekara 5. Sannan mahaifin shi shine Imam Hassan al-Askari.
Na'am. Allahu akbar. Imami na 11 kenan.
Imami na 11. Wanda shi ɗa ne ga Imam Hadi.
Ahsantum.
Imam Hadi ɗa ga Imam Jawad.
Na'am.
Imam Jawad ɗa ga Imam Rida. Imam Rida ɗa ga Imam Kazim. Imam Kazim ɗa ga Imam Ja'far As-Sadiq. Imam Ja'far ɗa ga Imam Al-Baqir. Imam Baqir ɗa ga Imam Sajjad. Imam Sajjad ɗa ga Imam Husaini, ɗan uwan Imam Hassan. Duk ƴaƴa ga Imam Ali alaihi salam.
Kuma 'ya'yan Zahra.
Kuma ƴaƴan Zahra alaihi salam.
Ita kuma,
Ita kuma ɗiya ga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Wannan shine wata dangantaka mai tsarki ta Imam Zaman wadda ya dace da ita.
Kwarai kuwa. Allahu akbar. Salsala har zuwa kan manzon Allah.
Har zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Dukkan su kuma abin takamama a cikin al'amarin shine ma'asumai wanda ba su saban Allah subhanahu wataala.
Allahu Na'am.
Wannan da muka ji su ne a cikin doron ƙasa wanda ba su saba ma Allah, shi yasa ake ce musu ma'asumai.
Na'am.
Ko kaɗan saban Allah bai burge su.
Haga ta malam, wannan shi ke nuni da cewa ɗaya daga cikin abin da zai ba wa bawa kusanci da Allah shine rashin sabo. Ya zama mu guji sabo.
Mu guji sabo. Kuma su ma da Allah subhanahu wataala ya aza a matsayin jagorori dan su jagorance mu ne zuwa ga nisanta sabo.
Allahu akbar.
Zuwa ga Allah subhanahu wataala. Mu nisanci sabon Allah. Mu zanki lizimta biyayya ga Allah.
Allah. Tunda dukkan za mu koyi da su.
Kaga idan ya kasance su suna sabo, to kenan
Zai zama to mu ma dole lazimin su shine mu ma dole za mu yi sabo kenan.
Za mu yi sabo, za mu zama sabo ba wai komai ba ne gare mu, saboda imman mu suna yi.
An ce mu koyi da su a komai. Su mu koyi da su a komai ne ko?
Santum.
To dole ya zama to ba sa sabo.
Shi yasa hankali ma yana ba da cewa jagora dole ya zama to kamar da muka samu manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam, sai ya fara yin abu sannan ya ce mutane su yi.
Alaihi wasallam. Kwarai kuwa.
Sai ya fara hana kanshi abu sannan zai ce ma mutane su hannu.
Allah.
Kamar da muka samu a cikin kisa mai kyauta, manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam ya kasance wata mata ta zo kawo ƙara ta ɗanta cewar yana cin dabino, kuma dabinon nan yana zama illa gare shi saboda haƙoran shi suna lalacewa.
Wato yana yawanci kenan.
Yana yawanci.
Cin dabino.
Kuma gashi likitoci sun nuna cewa idan ya ci gaba da ci, gaba ɗaya zai rasa haƙoransa.
Allah sarki.
Ta kawo ƙara wajen manzon Allah, tana ganin idan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ma yaron nan magana zai bari.
Sallallahu alaihi wa Allah sarki.
Amma manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam yayi a ran nan sai ya ce a'a, Ku je sai kun dawo.
Ku je. Gobe ku dawo.
Gobe ku dawo.
Allah.
Da suka dawo gobe, sannan ya ce ma yaro, ka daina cin dabino mana, ba ganin zai zama illa gare ka.
Allah sarki.
A wannan lokaci yaro ana koma sai ya hannu.
Allah sarki.
Ya ta kankanta mata ta yi mamaki.
Allah sarki.
Lalle magana guda ya hannu. Sai ta sake dawowa take tambayar manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam, ya aka yi ranar da na zo ni ina ganin abu mai sauƙi ka mishi magana ya bari, kamar yadda ya faru a lokacin da ka yi mishi magana, amma baka yi ba.
Kuma gashi kalma ɗaya.
Kalma ɗaya ce kawai, ya Rasulullahi, za ka yi magana.
Maimakon ka gaya mana ita tun jiya, ka ce a je a dawo, amma da aka dawo kawai ita ka faɗa kawai shikenan sai ta yi tasiri.
To shi yasa take son ta san wai me hikimar yin haka nan.
Allah sarki, Allah sarki.
To kuma akwai hikima, ka gani.
Haka.
Sai manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam yake bayyana mata cewa lokacin da kika zo da shi, ni a ran nan na ci dabino.
Allah sarki.
Yaushe ni zan hana wani? Kaga tare cewa ba wani abu ne na haram ba, ba laifi ba ne ba.
Ba laifi bane. Allah sarki.
Amma koda ba laifi ba ne, a wurin wani tana yawa ya zama laifi, kamar shi wannan yaron cin dabino ya zama gare shi laifi saboda yana bata mashi halittar shi.
Amma dai Allah Allah sarki.
To manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam sai da ya hana kanshi sannan ya hana yaro.
Allah. Sai da zama to washi gari da ya zama to bai ci ba, sannan sai ya ce wa yaro to karkaci.
To karkaci.
Saboda a ranar ya hana kansa.
Kaga mun koyi abubuwa da yawa cikin wannan sira din.
Sosai kuwa, sosai.
Na ɗaya, kakka hana mutum abu kai kana yi.
Gaskiya ne.
Ata'muruna an-nasa bil birri wa tansawna anfusakum wa antum tatluna al-kitab afala ta'qilun.
tansawna anfusakum. Allah. Ta'qilun.
Hankali bai ba da haka nan, ka zanki umarnin mutane kuma kai baka aikatawa.
Gaskiya ne, gaskiya ne,
To manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam ya kasance yana aikatawa abubuwan da suke da kyau sannan ya ce ayi, sannan yana hanuwa.
Allah.
Daman ba ma aikatawa yake ba.
Allah.
Balantana ma a ce yana hannuwa shi hakikatan manzo Allah bayin Bayin sabo.
Baya sabo. Aslan.
To sannan yake hana mutane kuma.
Haka.
Kaga kenan a wannan lokacin hanin zai yi amfani, umarnin zai yi amfani.
Kwarai da gaske. Haka.
To haka nan a imma wanda suke jagorori bayan shi dole su zama haka nan.
Haka.
Wannan hankali na ba da haka nan. Bayan yiwa ina da yaro, ina yin abu, shi in ce mai kai yayi.
Gaskiya ne. Gaskiya ne, saboda shi
Wa iyadu billah, iyayen da suke shan taba ba sai ƴaƴansu su sha, sai ka ji suna ce masu kasi, Idan suka suna kwaikwayon su ce, me yasa kuke yi?
Gaskiya ne ƙwarai. Ka gani?
To malam, idan kana haka nan, ka fara hana kanka tukun kayan ka hana yaranka, sai ya hannu.
Sosai kuwa. Ƙwarai da gaske. Sai ya gani shikenan.
To wannan shine hakikanin gaskiya al'amari a cikin addini na musulunci.
Haka.
Me yasa manzo Allah ya samu tasiri har zuwa yanzu, addinin shi ya wanzu?
Haka.
Saboda abin da ya hana mutane damun baya yi, abin da ya ce a yi dama yana yi.
Allahu akbar. Allahu akbar. Ƙwarai kuwa.
Kenan shi yasa yanzu abin har ya kawo gare mu.
Ƙwarai kuwa. Sosai kuwa. Bilhassali ma an ce bayan Allah sau da yawa aikinsu ne yake nuna cewa me suke so a yi.
Me suke sa a yi?
An ce Imam Khomeini Quddisa sirruhu yana so ya koya mutanen gidansa sallah a farkon lokaci.
Ridwanullahi ta'ala alaihi.
To ba ce musu yayi ku dinga sallah a farkon lokaci ba, sai suka ga cewa kafin lokacin sallah yakan zo ya zauna kan sallaya, yana jiran lokacin ya cika ya tashi ya kabbarta sallah.
Ahsant. Ya tashi gabar ta sallah.
Sai da suka fahimci haka sai suka gane cewa ashe sallah a farkon lokaci iya da wata kima ta musamman. Sannan daga baya ne musu bayani cewa ashe tazaran yin sallah a farkon lokaci da ƙarshen lokaci kamar tazaran da lahira ta yi wa duniya ne ma.
Allahu akbar, Allahu akbar.
Da aiki suke yi.
To haka mabiya Ahlul Bait alaihi salam suke, kuma wanda ba haka suke ba haka ake son su zama, su zama to masu aikatawa, sai mutane su aikata.
Ahsantum. Allah, gaskiya ne. Gaskiya ne, gaskiya ne.
To yana daga cikin falaloli na immamu cewa suna aikatawa, suna koyi ne da kakansu manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam.
Na'am. Allah, gaskiya ne, gaskiya ne. Sallallahu alaihi wa sallam.
Saboda haka kenan a nan muna fahimta cewa Imam Zaman ajalallahu ta'ala farjahu sharif
Ajal ta'ala farjan sharif.
ya kasance mai biyayya ne ga Allah, shi yasa dole ya kasance mu ma mabiyan shi mu zama masu biyayya ga Allah.
Allahu akbar. Ahsantum, ahsantum.
To wannan daga cikin jagorori kenan wanda ya hito a ƙarƙashin su.
Haka. Na shirya.
Sannan mahaifiyar shi wadda ake ce ma Narjis, ita kuma mun ji sunanta mai daraja, wanda wasu da yawa suna sa ma 'ya'yansu wannan suna mai albarka don neman albarka.
Haka. Na'am. Allah, ƙwarai, ƙwarai kuwa, ƙwarai kuwa, ƙwarai kuwa. Kuma an ce ita daga babban gida ta fito,
Sosai.
daga gidan sarauta ta fito.
Daga gidan sarauta ta fito, ka gani.
Allah.
To sannan an haife shi ne a Samira, inda mahaifin shi Imam Hassan alaihi salam ya rayu,
Na'am, na'am. Wacce tana ƙasar Iraki a yanzu kenan ko?
wanda ke cikin Iraki a yanzu, wanda Allah subhanahu wata'ala ya ba iko ya ziyarci wurin insha Allah.
Na'am, santu. Na'am. Alhamdulillah, alhamdulillah.
To ka kenan a taƙaice wannan ita ce rayuwar za mu iya faɗa a gulguje, wanda abin da ya za mu ƙara a yanzu dangane da abin da ya shafi imamancin shi wanda ya karɓa tun lokacin da ya samu shekara 5.
Insha Allah. Haka, haka. Haka. Na'am,
To bayan wannan shekara 5 ɗin ya shiga wata hala, saboda mahaifin shi da Allah subhanahu wata'ala ya mashi cikawa ya yi shahada.
na'am. Na'am, na'am.
To mutane sai suka cika cikin wani yanayi a wancan lokaci ɗin.
Haka.
To shi yasa shi Imam, saboda umarni daga Allah subhanahu wata'ala, sai ya zaɓi sufara,
Na'am, na'am.
ma'ana wanda za su zanki karɓan saƙo, suna kaima
‘Yan saƙonni, na'am, na'am, na'am,
bayan Allah, suna sanar da su abin da Imam yake so, kuma ba don komi ba saboda huturar da ke da kwai zamanin shi na Abbasiyawa.
na'am, na'am, na'am. Santu. Na'am, na'am. Insha Allah.
Na'am,
Allah ta wala shi ci gaba da wannan insha Allah sai bayan mun dawo daga hutun ƙaramin lokaci. Insha Allah sai mu ci gaba da shi insha Allah.
ina ba to insha Allah.
Allah ta'ala ya saka da alkhairi insha Allah. To insha Allah ƴan uwa masu kallo da bibiyar wannan shiri mai albarka, za mu je mu hutu na ɗan ƙaramin lokaci. Idan mun dawo za mu ɗora insha Allah daga gun da muka tsaya insha Allah. Ku kasance tare da mu.
Ya Imam Mahdi, kai muka saurare, makiya Allah kwanan ku ya ƙare kaka.
Ya Imam Mahdi, kai muka saurare, makiya Allah kwanan ku ya kare. Ya Imam Mahdi, kai muka saurare, makiya Allah kwanan ku ya kare kaka.
Allahu akbar mabudin waƙata, inda ka yabo da godiya dukanta, suna ga wanda ya kaga halittata, abin nufi na ilahu abin bauta, abin bauta.
Ƙwarai, ƙwarai, ƙwarai. Ya
Tsara ta ya kyautata surarta, ba don iyawa ba don naimar bauta. Ni'imar Allahu na gaza gode ta, in gode ta.
Ya Imam Mahdi, kai muka saura.
To masha Allah, yan uwa masu kallo da bibiyar wannan shiri mai albarka, barkanmu da warhaka, barkanmu da dawowa daga wannan ɗan ƙaramin hutu da muka je na rabin lokaci. Kuma dai muna ƙara jaddada taya murnar mu gare ku da dukkan sauran al'ummar musulmi baki ɗaya a wannan lokaci da ake bukukuwan Nisfu Sha'ban. Kar ku manta dai kuna tare da tashar ku ta Alwilaya TV Hausa mai albarka a kai tsaye a cikin masallacin Jamkara na masallacin Imam Al-Mahdi ajjalallahu ta'ala farajahu sharif. Insha Allah tare da Hujjatul Islam wal Muslimin Sheikh Muhammad Awwal yake ci gaba da wannan shiri mai albarka. Insha Allah kuma za mu dora daga abin da muka tsaya. To algata malam, sai mu dora daga abin da muka tsaya ko? Insha Allah, santi malam.
Yawa.
Na'am.
Muna cikin bayanin
Haka. Irin gaibarsa, Haka.
Imam al-Asr wa zaman lokacin da ya shiga gaiba. Dalilin kuma da yasa ya shiga gaiba, ya samu buya a wannan lokacin, saboda tahdidi da matsatsi da ke da kwai daga Abbasiyawa. Saboda suna Barazana da ke, saboda tun lokacin haihuwar shi ma Imam Hassan al-Askari ya yi ta ƙoƙarin ɓoye wannan haihuwar.
wato barazana.
Shi yasa ba kowa ma ya san da haihuwar ba, sai daga cikin zababbi na daga cikin sahabbai shi.
Na'am. Wato rayuwarsa tana cikin hadari a daidai wannan lokacin.
Tana cikin Hadari a wannan lokacin.
Komai na iya faruwa.
To shi yasa shi Imam Hassan al-Askari yana rasuwa, kai tsaye sai Imam ya shiga ɓuya. Saboda mi? Saboda a wani lokacin gashi ƙarami, ka kenan sharrin Abbasiyawa kai tsaye na iya shafa shi. To a wannan lokaci Imam ya shiga ɓuya, sai ya zaɓi daga cikin sufara wanda suka kasance suna kawo saƙo zuwa ga mabiya na Ahlul Bait alaihi salam.
Mabiya.
To Imam ya zaɓi jagorori a wancan lokacin har guda huɗu wanda suka jagoranci kawo saƙo. Kaga idan muka duba, muna da Uthman ɗan Sa'id al'umri, farkon jagorar kenan. Sannan akwai Muhammad ɗan Uthman, shi ma al'umri. Sannan na uku akwai Al-Husayn bin Nuh an-Nawbakhti. Sannan muna da Ali ɗan Muhammad.
Ahsantum.
Ka gani?
Ahsantum.
To shi wannan na huɗu shine daga gare shi shikenan Imam sai ya tsaida
Na'am, yan saƙonni.
Kawo saƙo.
Wanda su kawo da kai tsaye daga gare shi.
Wanda kai tsaye su ɗauko daga gare shi su kawo saƙo zuwa ga al'umma. Wannan kuma hijira tana 329. A wannan lokacin ne shi safiri na huɗu, wato Husaini kenan, Ali dan Muhammad kenan, abin gaɗin shi ya tsaya. To zuwa yanzu kenan muna iya cewa, ko mu ce tsawon wannan fatarai kenan, buyan Imam ajalallahu ta'ala farajahu sharif zuwa wannan shekarai wanda shi Ali dan Muhammad ya kare abin nan wazifa shi wajen shekara 68 kenan.
Ikon Allah.
Wajen shekara 68. To bayan wannan abu ya faru, yanzu me Imamu ya ɗauka mataki na gaba? Saboda shi jagora ne na al'umma duniya baki ɗaya. Dole ya kasance yana ci gaba da kula da al'umma, yana ci gaba da karantar da ita, yana ci gaba da kare ta daga faɗa cikin haɗari. Shi yasa a wannan lokacin sai ya ba da damar cewa akwai daga cikin fuqaha, manya-manyan malamai wanda sun yi karatu iya karatu, wanda mu muke ce ma yanzu ya kai marhala ta zama marji'i, mujtahidi kenan. To daga cikin fuqaha din, Imam ya ce ba wai dukansu ba fa. Akwai wanda Akwai sifofi Banda faƙahanci da shi wannan ba ma sai Imam ya faɗe shi ba.
Siffofi da aka faɗa. Na musamman.
Sai yake cewa ga wasu sharuɗa guda huɗu ya ba da wanda mutane ya kamata su kiyaye su wajen zaɓen wane ne za su koyi da shi. Idan suka koyi da shi, shikenan sun zama sun kare kansu daga duk wani matsala, su samu yaƙini cewa za su shiga aljanna, saboda abin da suke yi suna yin shi ne basu kan daidai.
Ahsantum, ahsantum, gafarta malam.
Shine yake cewa fa amma man kana min al-fuqaha'i sa'inan lidini.
Allahu akbar.
Hafizan sa'inan li nafsi, hafizan li dini, Mukhalifan ala hawa, muti'an li amri mawla, falil awami an yuqalliduhu.
Na'am. La ilaha illallah. Na'am.
Yace wa dhalika la yakunu illa ba'd fuqaha'i ashi'ati la kulluhum.
Allah. Allah. Ba kowa ba ne.
Yace Imam. Ba kowa ba ne. Yake cewa sharadi na farko, idan kuka samu daga cikin fuqaha ɗin nan wanda ya kware cikin karatu, yana kare kanshi daga sabo, duk wani abin da zai zama ƙazanta ne daga ran shi yana karewa, bai saba ma Allah, sa'inan li nafsi.
Haka. Sabo ne. Allah.
Sannan hafizan li dini, ba zai yarda ya kawo wani abu wanda ba addini ba ya sa cikin addini,
Allah. Ahsantum.
ko kuma ya hidda abin da ke cikin addini.
Ahsantum.
Yana dai kare addini, karewa.
Haka. Martabar addini shine damuwarsa.
Ahsantum. Kaga ma'auni na biyu ko? Sai ma'auni na uku ya ce mai saba ma san ran shi,
Allah.
Bai bin san zuciyar shi.
Allah. Kawai me maslahar addini.
Me addini ke so.
Ko da shi zai cutu.
Ko da shi zai cutu, ko da darajar shi za ta zube.
Allah. Ko zai rasa ransa.
Ko da zai rasa ransa, shi dai ya sauke wazifa na kare addini na kuma rashin bin san zuciyar shi.
Allah.
Ka lura?
Allah.
Wannan mi'yari na uku sai yake cewa kuma mutsi alli amri maula, zaka same shi yana biyayya ga al'amarin da duk wani umarni wanda Allah subhanahu wataala ya ba da.
Wajibobinsa ya sauke.
Wajibobin addini haka har mustahabban addini ya kula da su.
Allah.
Sannan zaka samu cewa yana nisantar makruhat, to balantana ma muharramat.
Allahu akbar. Ba a magana su.
Muti alli amri maula. To shi ya ce falil awami an yuqalliduhu. Sai ke cewa to lalle dukkanin mutane wanda ba su samu irin wannan marhala din ba ta ijtihadi,
Su koma.
To su koma mishi.
Allah.
Ko kuma ba su kai marhala ta ihtiyata ba, to su koma ma wannan mutumin.
Su ɗauki fatawoyinsa su aiki da shi.
Shi ko zai rubuta masa littafi kamar yadda muka samu ga yanan muna da fatawa ta malamanmu wanda sun rubuta Risala amaliya.
Kwarai kuwa. Risala amaliya. Sosai.
Sai mu ɗauka mu karanta. In kun ba mu iya karantawa, mu samu masu karanta mamu ga yadda ake azumi, ga yadda ake yin sallah, ga yadda ake haji, ga yadda ake kaza, ga yadda ake kaza. Da mun yadda aka ce a yi, to mu kwantar da hankalin, ba mu da tashi hankalin komai.
Na'am, mun yi.
Za mu shiga aljanna.
Mu ji cewa alhamdulillah wazifar mu ta sauka.
Ko da mun je lahira an ce, ah, ya kai aiki haka haka kaza, kai aiki haka kaza, Na yi koyi da malam wane.
Sai mu ce Marja'i shikenan.
To shi yasa a nan wurin muna sanar da cewa dole mu kasance wanda za mu koyi da shi mun yarda da ilimin shi. Ba duk wanda muka shi ba yana magana shikenan sai mu ce A wannan kawai sai ka zo ka shiga koyi da shi, alhali tana ba ma marja'i ba ne.
Shikenan kawai. A biya rima a sha kiɗa.
Ba ma mujtahidi ba ne. Kawai daga kashi yana wa'azi misali, kamar ni nan wurin malam, ni ba marji'i ba ne. Kashi yana wa'azi suka ce duk abin da na faɗa yanzu suka ɗauke shi akan fatawa.
Allah shiga mata. Allah shiga.
A'a, wanda yake marji'i shine ake komawa.
Ahsantum, ahsantum.
Wanda suna da rasa'il ɗinsu amaliya, sun rubuta ga yadda ake, ga yadda ake, ga yadda ake.
Ahsantum.
To kaga a nan wurin sai Imam ya sauke wazifa cewa yanzu ba lalle ba ne sai an samu masu karɓar saƙo daga gare ni kai tsaye zuwa ga al'umma. A'a, waɗannan sun zama masu karanta saƙo ne tun wanda manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam ya bari ne, sun san hadisai, sun san alqur'ani, sun san abin da a'imma suka bari har zuwa gare ni, sun sani, sun yi karatun.
Allah.
Saboda maraji'a irin wahalar da suke gafata malam.
Ba wai Ba wai bisa hadari ba ne.
Malam. Subhanallahi malam, wani lokacin sai kai tsammani kaman ilimin Allah ya ba su ne haka nan kawai ba tare sun sha wahala ba, sai ka zo ka same su yadda suke karatu dare da rana.
Allah.
Malam, wasu daga cikin maraji'anmu akwai wanda sun yi shekara 50, 60, 70 duk suna karatu. Ka duba gani.
A karatu, a karantar.
A karanta, a karantar.
Kuma duka ana neman yardar Allah ne, ba neman
Ba neman duniya, ba neman suna ko sauransu
ake ba, ba sai da addinin ake yi ba, a'a, kawai ana so a gamsar da Allah ta'ala Saboda Allah.
Ana yi ne saboda Allah. To waɗannan su ne Imam ya ce za ku samu haka, ba wai dukan fuqaha ba ne. Wa zalika la yakunu illa ba'du fuqaha shi'a la kulluhum.
Allahu akbar. Allah.
Inji Imam.
Za a iya samun fuqaha, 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 amma ba kowa ne zai kai wannan martabar ba.
Ba kowa ba ne zai kai wannan.
Sai zai iya zama to kila wani ya cika sharadi uku.
Aha, bai da kammala na huɗu ba.
Bai iya kammala.
Kaga wannan ba zai zama ma'auni gare mu mu gane cewa wannan shine dace mu gare shi ba.
Ba a ji gare shi ba. Ahsantum. Ko kuma yayi ko kuma a ce biyu yayi.
Ko ya rasa biyu, ya kammala biyu. Ko duk za mu iya cewa asalin Sharuɗan duka guda biyar ne in ka ɗauki hada fuƙahanci.
Haka.
Ya zama faƙihi ne, sannan ka zo ga wannan guda huɗu.
Guda huɗu.
Kenan faƙihi, sannan ya kasance, mu ƙara maimaita mutane don san ma'aunin ka suna da muhimmanci.
Sosai. Sa'ilan li nafsi.
Yanan Ya sa'inan li nafsihi, mai kare kashi daga dukkanin sabo, hafizan lidini, ya kasance yana kare addini, ba zai yarda ya zama yana daga cikin masu cuta ma addini ba, ko a yi amfani da shi cikin cuta ma addini, kamar yadda muka ce ƙara wani abu cikin addini ko hidda wani abu daga cikin addini, duka zai zamo ba aiki shi ba ne wannan.
Ahsantum.
Yana kare kanshi daga irin wannan.
Ahsantum.
Ka gani? Sannan sai ya zama mukhalifan ala hawa, ya yi ƙarfin son zuciyar shi. Kada muka samu awliya daga cikin mutanen mu ana samu.
Ƙwarai kuwa.
Kai malam nas, an samu daga cikin tarihi akwai wanda za gani idan zuciya ta nuna mai yayi wani abu, ko da abin halal ne gare shi, ma'ana ba wajibi ba, yana iya dan ya koya mata cewa ya fi ƙarfinta, ba zai yi abin ba.
Allah. Allahu akbar. Shi mukhalifan li hawahu ne.
Mukhalifan, ka gani.
Allahu akbar.
To tana so, ba za a yi mata ba.
Tana so din Amma ba a biye mata ba.
Ba wai duk abin da ta nuna maka ba tana so sai ka ce to ka yi mata. To idan kai zama haka, ka zama bawanta, ta zama ita ke jagoranta ka, ba wai kai ne jagoranta ba.
Allah. Wannan ma malam, ana faɗi dangane da tarihin Imam Khomeini, shi ma irin takatsantsan da irin yadda yake sabawa zuciyarsa da sauransu. Ya taɓa yin waɗansu baƙi, sai kawo musu abinci haka. To shi sai kawo kansa nau'i na daban.
Allahu akbar.
Shine sai wani wanda ke zaune kusa da shi sai yake ce masa, "Hala Imam, hala wannan abincin ya fi burge ka ne ko?"
Na'am.
Sai Imam ya ce, wato ba da ya tambayi Imam ba, da Imam ba zai faɗa ba.
Allahu akbar.
Amma da yake ya tambaya, sai Imam ya ce, "To a bisa gaskiya ma wannan shine nau'in abincin da na fi tsana a duniyan nan."
Allahu akbar. Allahu akbar.
Ni abincin da na fi shine mafi adana abinci, shine abincin da ya zama to shine mafi rashin burge ni.
Allahu akbar.
Wannan wato kamar ya ba su mai kyan ne, ya girmama wasu abincin da baki, shi kuma sai kawo kansa.
Amma saboda ba su fahimta ba, sai gani suke kaman Imam ya zaɓi kai shi ne ko ya zaɓi abin da ya fi so ne. To haka suke. Kaga Imam Khomeini me yasa kai ga daraja?
Allahu akbar.
Saboda yana koyi da wannan wanda shi yasa ai ya zama daga cikin maraji'ai wanda ake mata taklidi, wanda in ba dan yanzu Allah ya mashi cikawa ba, da kusan yana daga cikin malaman da ya kamata wanda suke son yanzu su fara taklidi, su fara koyi da maraji'ai, za a yi musu wasiya cewa su zanki koyi da shi. Amma saboda ba a yi koyi da marji'i
wanda ya rasu.
Farawa Ibtida'an ga wanda ya rasu.
Ibtida'an.
Kamar yanzu, gafata malam, ni ne yanzu na fahimci cewa ya kamata in zanki takalidi, kamar yadda Imam Zaman aka samu a cikin wannan littafi na Ihtijaj ne na Tabarsi, shi ke faɗa cewa ga abin da Imam ya faɗa, ma'aunin ga wanda Imam ya faɗa. To sai na fahimci cewa lalle ya kamata rayuwata ta zamanto ina koyi ne da irin wannan maraji irin duk in huta, hankali na a kwance, in zama murtahul bal.
Kwarai kuwa. Kuma gata wannan, in mutum ya koyi da su hakikanin koyi din, bai zama dan duniya ba.
Ahsantum.
Ba zai zama dan duniya ba, zai zama Bai zama ita ce damuwarka ba.
Ba za ka zama duniya damuwarka ba ce. Za ka iya ɗauka kamar yadda kuka faɗa, ga wata malam, ka ɗauki abin da kai ba ka san shi, ka yi amfani da shi, ka miƙa mutane abin da kake so. Saboda dama an ce in ma ciyarwa za ku yi, ku ba da abin da kuke so. In tufatarwa za ku yi, ku ba da kayan da kuke so. Ba wai ka ba da abin da kai da kanka ba ka san shi ba.
Sosai sosai.
Ka gani?
Sosai sosai.
To haka suka kasance a imman mu suna yi, kamar da muka samu ko cikin tarihin manzo Allah, Imam Ali alaihi salam, lokacin manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam, alƙawalin da suka ci, abincin da suka gyara wanda suke takama suna ganin shine mai daɗi a wannan lokacin nasu, duk da rayuwa ce ta talauci, amma suka iya su ɗauke shi su ba miskini da yatimi da asir.
Sosai kuwa.
Ka gani, suka ba da. To wani haka suke, zaka taushe hawa ɗinka, abinda take so ka ba da shi. To fuqaha amma dole su zama haka nan, waɗanda za mu koyi da su, saboda nan ne za mu gane cewa hatta fatoyin da suka yi ba sun yi su ba ne don maslahar kansu ko maslahar mutanen su wanda suka yi kusa da su.
Allah. Sosai kuwa. Sosai kuwa. Aslan. Sam, Sam.
A'a, sun yi ne saboda sun san haka nan ne hakikanin abin da Allah yake so.
Shikenan.
Haka nan ne abin da hakikanin a'imma suka yi bayani da manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam.
Ana so a gamsar da Allah ta'ala ne.
Yawwa.
Shikenan.
Suna son yarda Allah ne, suna son yarda Allah ne.
Kuma ko da an ga fatawar wani da ta wani ta yi daidai, ba wai ya ɗauka ba ne kawai to a tunda malam wani ya ce kaza, a'a, shi ya bincika ne, shi ma ya bi diddigi.
Daidai Iyakar gulgudan binciken shi.
Iya gurgurdan bincikensa.
Sosai.
Sannan
Kamar na faɗa muku malam, dare da rana suke irin wannan karatun, suke ɓata lokaci.
Allah.
Malam, ko mu lokacin muna ɗauka cewa maraji'ai ba su wahala sosai. Malam, sai da muka zama ga duniyar karatu, ashe ya ne? Malam, zaka an sa littafi gaba ana karanta shi gaba da baya, a kawo wasu littattafai ana muƙarana da su, a ɗauki hadisi a gwamaya shi da hadisai.
Ƙwarai kuwa. Ƙwarai. Sosai, sosai, sosai.
Bayan an yi haka an samu hadisin wai an tace shi ne daga cikin hadisai, kuma sai an zo an kara shi da ayoyin Alkur'ani, an gani ya yi daidai ko bai daidai ba.
Bai karo ba?
Idan ya yi karo da Alkur'ani kuma lokacin kuma sai a aje shi.
Allahu akbar. Sai a wurgi da shi.
Bayan duk wannan bincike da aka yi, ka duba ga wata malam, shine ake ce ma ijtihad, ƙoƙari a cikin nemo fatawoyi na Allah subhanahu wataala, abin da Allah ke son aikata.
Allahu akbar. Ƙwarai kuwa. Na'am. Na'am.
Ba haka kawai za su karanta kaman satahiyyar su karanta aya sai ai ga abin da Allah ke cewa.
Eh.
A'a, ayan malam sai sun karanta kalma da kalma. Malami sai ya zama malamin luga ne shi, sai ya fahimci luga da balaga da nahawinta, duk abin da ya shahi luga sai ya fahimci har abin da ya shahi karatun hadisi.
Ƙwarai. Ƙwarai kuwa sosai. Ƙwarai kuwa.
Dole sai ya san ilmin rijal, dole sai ya san karatu suka gasa nan malam da fahimtar riwaya ko aya sai ya san shi.
Haka. Duk abin da yake da alaƙa da fahimtar siyasan shi.
Duk abin da kuma zai zama wata fahimta ta daban wanda zai zama karo, to zai kiyaye shi.
Saboda ya sani cewa wasali kadai zai iya canza ma'anar abu.
Kuma ya sani cewa idan ya kuskure bai wannan ijtihadin ba, akan kan shi ne.
Yawwa, kan abin kansa zai dawo. Ko da miliyoyin mutane suke amfani da wannan.
To wannan kuma zai ƙara mishi ƙaurin suna da ɓacin suna a wurin Allah.
To wannan shi ke gudu kuma.
To wannan yana gudun shi, saboda idan har yanzu ka ɗauka malam, Allah subhanahu wata'ala ya taimake malam ka zama marji'i malam.
Allah bi haƙƙi Muhammadu wa alihi tayyibin tahirin.
Idan ka samu wannan matsayin malam, zaka ji tsoro lokaci guda zai zo maka yanzu cewa idan na yi fatawa miliyoyin mutane za su iya koyi da ni, su ce ai ga abin da na rubuta, sakamakon rubutun nan nawa ne za su aikata.
Na.
To yanzu rana kiyama za a tsaida ni, idan har na yi kuskure a ce to kaga kai dalilin bacewar duk wa'annan mutanen, amma su suna da uzuri saboda sun koyi da kai, kawai su za su tafi aljanna, kai kuma za a daɗa maka duk laifukan da suka zo za a limta maka ne malam
Saboda haka su tafi aljanna. Wal iyadu billahi. Gata malam, ga ƙaramin misali na irin yadda ba su yarda su ambaci abu da sunan fatuwa har sai sun tabbatar da cewa 100% ba su da sofa ne na shakku a cikin al'amarin.
a cikin wannan fatawai.
Da a ce za su samu wani ɗan shakku, kamar a ce suna da yaƙini kamar 99 cikin 100 ko 99.9 cikin 100, a ce kawai 0.1 ne ko kuma 0.01 ne ba su da yaƙini, ba su ambaci wannan abin da sunan fatawa ba.
Na'am, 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 ba su da ƙini da sunan fatawa, ko za su ce maka ko alal ihtiyat ko alal aqwa ko irin dai kada su ce ga dai, saboda mu kenan ba su iya samun yaqini 100% ba.
Sai ya cewa yau ko wani abu dai haka, yau yaƙini 100% ba, wanda yake nuna cewa wannan shi kai ihtiyadi ne wujubi ni ga iya yaƙinin da na kai, amma kana iya komawa wajen wani wanda ke ganin cewa yana da fatawa, iya da yaƙini, ka ɗauka.
Istihbabi ko wujubi. Na'am, wani malami, ahsantum, saboda shi ya kai ga yaqini.
Ba abin ba wai gogoriyo ake yi ba cewa sai ni dole ni.
Ahsantum. Shi yasa wasu idan suka san su ba su kai ga marhala ta alamiya ba, zaka suna shaye kansu, sun san marhala ce ta hadari,
Eh. Allahu akbar. Ma gata wannan sai ta kawa ce wannan aikin fa, sai ta kawa.
marhala ce mai yanzu malam ko manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ka ji mi Allah subhanahu wataala ke cewa walau taqawwala alaina
Sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Law walna ba'd al-aqawil la akhadna minhu bil yamin thumma laqata'na minhu al-watin.
la akhadna minhu bil yamin. Idan zai furta wata magana wadda Allah subhanahu wataala bai yarda da ita ba, da a ce zai haka nan, wanda manzo Allah hasha wa kalla
La ilaha illallah. Da a ce hasha hasha hasha.
ba zai ambaci abin da Allah subhanahu wataala bai ambata ba.
Gata malish.
Ba to yanzu su sun yi kowa sanin irin haka nan maraji'anmu, sun san cewa kenan wanda duk ya sake yayi ma Allah taqawul, ya ce Allah ya faɗa alhali bai faɗa ba.
Tunda ya kura male, Allah ya kura maleji, ya ce ko da manzansa ne haka ba zai kasa kama shi ba.
To kai ka ji an ce haka nan ya zama ahsantum, babu wanda ya gata a wannan duniya din kamar manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam.
Sannan ba wanda daga cikin da zai iya kuɓutar da shi kamar manzan Allah sallallahu ta'ala alaihi wa sallam. Shi yasa gata malam, abu ne mai sauƙi nan ka tambayi malami abu ya ce maka bai sani ba.
Shine mana,
Shi ba wato abu ne a sauƙaƙe, baya ganin cewa gazawa ne.
kuma shine ma ya fi daraja malam.
Shi
Kai ka huta daga duk wani
malamin da ya fi ihtiyadi ya fi daraja, ya fi kima ma.
ahsantum. Kuma haka ya kamata al'umma su kasance sun zamo. Yanzu ma yawwa, ya ku al'ummar da kuke kallon mu kuke sauraron mu, ku zamo mutanen da idan kuka shi malami ya ce muku bai sani ba, ku kaddara shi.
Abin da baka sani ba kar ka faɗa. Yawwa.
Don wannan wani matsayi ne ya kai wanda ba wanda ya kai irin shi, tunda ya san bai sani ba.
Gaskiya ne, gaskiya ne, gaskiya ne.
Dan saboda mutum idan ya san malam bai sani ba, matsala ce.
Ƙwarai kuwa.
Ƙwarai kuwa.
Ya san ganin shi malami ne, alhali shi ba malami ba ne.
Ƙwarai kuwa.
Wannan shi ne ake ce ma jahili wanda ya kai murakkab.
Sosai.
Ma'ana jahilci bisa jahilci.
Ƙwarai kuwa.
To idan muka samu malami bai san ma shi jahili ba ne.
Jahilin da bai san cewa shi jahili ba ne.
To idan muka samu malami ya san shi jahili ne, wannan marhala ce.
Ƙwarai kuwa.
Ya san cewa shi wani abun bai san shi ba. Ya san cewa Allah subhanahu wataala daman ilimi da ya ba mu ba duka ya ba mu ba. Wa ma utitu min al-ilmi illa qalilan. Kaga wannan shi ke nuna mu cewa ilimi tunda ba duka muka sani ba, kar mu ji kunya da nauyin fitowa mu ce ma al'umman mu idan ba mu sani ba, ba mu sani ba.
Haka. Ahsantum. Ahsantum, ahsantum. Shine tsiran mu a wajen Allah ta'ala.
Mun kuɓuta kuma mun kuɓutar da yawa da mutane.
Mun kuɓutar da wasu. Sosai. Allah gata malam, Allah ta'ala ya saka da kai, Allah ta'ala ya sa wani lokaci mu samu lokaci na musamman ga ta malam a yi wa mutane bayani na musamman akan irin waɗannan abubuwan da suka shafi fiqhu da fakaha gaba ɗaya.
Na'am. Allah ta'ala ya ba mu iko.
Eh, la ya insha Allah gata malam. To da ke lokacin mu bai da yawa gata malam, kamar saura minti 5 ne mu karkare. Za mu so mu dan ji yan wasu abubuwa kamar a gurguje cewa Allah gata malam, shi imamin da yake fake ɗin nan, to wace irin amfanuwa al'umma take yi da shi alhali yana cikin gaiba misali kenan.
Na'am.
Sannan kuma mu dan samu dan lokaci ko da mahama kalla ko da kaɗan ne, mu dan yi magana akan cewa kaman shi imamanci kansa larura ne na addini, ko da misali a cikin ko ishara ne a ɗanyi in lokaci ya ba mu dama kuma mu magana akan wannan masallaci mai daraja na Jamkaran ko wanda muke cikin sa yanzu insha Allah.
Na'am. Na'am, na'am. Wanda muke cikin shi yanzu. Na'am, na'am.
Eh, insha Allah, to bismillah ga ta malam.
Na'am. Gata malam, tunda kun ce mu yi shi a gurguje, insha Allah za mu takaita bayani sosai.
Minti 3. Ahsantum, ahsantum,
Lalle muna amfanuwa da Imam Zaman kamar da muka ambata tun lokacin da ya faɗa cewa ga alamomi da ya bari.
ahsantum. Haka.
To sannan ba wai shi ke nuna cewa ba bai tare da mu, bai ganin abin da muke, ba mu samun fa'ida gare shi.
Haka.
Kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam ya kasance yana kwatanta ma Jabir cewa yadda ka san rana idan ta fito ko da gizagizai sun rufe ta,
Sallallahu alaihi wasallam. Haka. Sun rufe ta, eh, amma haskenta.
amma haskenta ko kuma rashin ganin hasken bai sa mu ce ba mu gane akwai rana akwai dare. Kenan tana ne ba da wazifata na ta hidda mu rana, ta hidda mu dare.
Haka, haka. Wato zafinta ba zafinta, amma kuma hasken, eh, amma kuma hasken yana nan iya haskaka wa mutane.
Ba zafinta, ba hasken wanda zai zanki dallan mu, tana nan tana ba da fa'ida. To haka nan manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam yake cewa jika na wanda zai zo amma zai shiga cikin halin ɓuya dogo.
Haka. Eh, haka.
To wannan ɓuya da zai shiga ba shi ke nuna cewa al'umma ba su amfanuwa da shi ba, saboda shi ne imamin zamaninsu.
Haka, haka. Ahsantum, ahsantum.
Kuma in babu shi, kamar yadda wata riwaya take cewa lasahatil ardu bi ahliha, da ƙasa ta tsoce duk mutanen da ke samanta inda babu shi.
Haka, haka. Eh, haka, ahsantum. Tani Allah, Allahu akbar. Ahsantum gata ga eh haka gata mana a cikin yan sakanni dangane da wannan masallacin, yan sakanni lokacin mu ya kare.
Kenan yana nan falalashi tana nan, tana muna samun karuwa da ita. Yawwa, to insha Allah shi wannan masallaci din yana da falala gafata malam mai yawa, wanda mun samu riwaya tun daga Imam Ali alaihi salam, shi ya ishara cewa a wani wuri inda ke da kwai farin dutse kuma cikin wani tsohon ƙauye, alama ta biyu daga Amirul Mu'minin, sannan wata tsohon fada ta majusawa, a wannan wurin ke da kwai wani masallaci wanda jika na imami na 12 zai bayyana a wurin, shi ma a wannan wurin.
Haka, haka. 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 Allahu Allahu
Ya ce za a ambaci wurin da Jamkaran.
Allahu akbar.
An samu wannan ishara tun daga Imamu Ali, wadda muna ganin wannan riwaya tana daga cikin mu riwayoyi wanda mun gamsu da su, kuma sun bayyana mu irin falala da ke ga wannan wuri na Jamkaran, wanda a yanzu nisan kilomita 6 ne tsakanin shi da Qum.
Allahu akbar. Allah. Insha Allah. Ahsantum malam. Haka. Ahsantum gafarta malam. Ahsantum, ahsantum, ahsantum. Haka. Alhamdulillah. Ahsantum da qum.
Wuri ne wanda yana samun maziyarta kamar yadda mutane suna ganin adadin su a bayan su nan insha Allah subhanahu wataala.
Ahsantum, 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 ahsantum. Kuma har tattaki ake gata malam daga cikin kum da kafa ana ta gangarowa nan, duk wani al'ummar mafi yawa da kafa suka zo su.
Sosai sosai sosai, mafi yawa daga wurare nesa suka zo, wasu kuma daga wuri kusa.
Sosai, sosai, sosai.
Da fatan Allah ta'ala ya karɓi ibadarsu da ziyarar su, mu ma wanda muke nesa Allah ya karɓa ta.
Muna fatan masu insha Allah, ilahi amin, insha Allah, ilahi amin, insha Allah. Wanda suke nesa suke kallon mu, insha Allah muna muku fatan alkhairi, muna muku fatan Allah ta'ala kawo wannan guri mai daraja. Kuma insha Allah ba za mu bar wannan wajen ba sai mun yi sallama ta musamman ga Imam Zaman a madadin ku, da fatan Allah ta'ala kai muku ladan insha Allah. Insha Allah. Assalamu alayka ya sahib al-asr waz zaman, ajjala Allah ta'ala farajahu farajaka sharif insha Allah. Yan uwa masu kallo da bibiyar na shiri mai albarka, a madadin Hujjatul Islam wal Muslimin Sheikh Muhammad Awwal, ni Ahmad Alhaji Ibrahim nake cewa ku huta lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
اللهم صل على محمد وآل محمد.
أئمتي وسادتي 12، سفينة فيها النجاة للبشر. قال الرسول إن ركبتم بها نجوتم يوم الحساب من سقر. أئمتي وسادتي 12، سفينة فيها النجاة للبشر. قال الرسول إن ركبتم بها نجوتم يوم الحساب من سقر. وسادتي 12.
Limaman Shiriya. Limaman Shiriya.